Kuɗaɗe sefa sama da miliyar 1 ne hukumar da ke kula da al'amuran yaƙi da cin hanci da rashawa a Nijar, HALCIA, ta karɓo na alhakin gwamnati da ba a biya ba a cikin waɗannan 'yan kwanuka, na alhakin gwamnati da waɗansu kamfanoni da kuma waɗansu 'yan ƙasar suka taushe ba kan ƙa'ida ba. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce lalle ba ila shakka hukumar ta HALCIA ta karɓi umarnin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya bata da hannuwa biyu, wato akan umarnin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya baiwa shugabannin hukumar ta HALCIA da su ƙarfafa ayyuka na bincike, binciken wasoso, almandahana da babakeren da aka yi da dukiyoyin ƙasa. Jaridar ta ce a lissahin dai da aka yi, masu biyan kuɗin haraji 3,000 ne suke reto ba kan ƙa'ida ba, wato waɗanda ba su biya kuɗin harajin ƙasa ba, waɗanda ta ce a cikinsu sama da kamfanoni guda 200 ne suka tattaushe damman kuɗaɗe sefa har miliyar 234 waɗanda ita hukumar ta HALCIA take neman da ta karɓo a gurin waɗannan kamfanoni. Jarida ta ce akwai kamfanonin waje irin su matatan man fetur Soraz miliyar 49 da kamfanin haƙo ƙarhen uranium Cominak sefa miliyar 10 da kamfanin ayyukan gine-gine na ƙasar China wanda ya gina kamfanin sarrafa wutar lantarki Gorou Banda sefa miliyar 12, kana kuma ta ce da kamfanin ayyukan gine-gine na ƙasar Turki Simma sama da sefa miliyar 5. Jarida ta ce to kaga kenan ha ba mamaki nan da 'yan kwanuka masu zuwa mai yiwuwa ita hukumar ta HALCIA ta yi ƙoƙarin karɓo miliyarorin kuɗaɗe sefa daga waɗannan kamfanoni, wanda kuma wannan shine babban fatan al'ummar ƙasar Nijar, a cewar jaridar ta La Roue de l'Histoire. Jaridar Le Canard en Furie ta ce yo malam ai kaga a cikin wannan ƙazamar haraka, wato harkar Ibu Karage, sunayen mutane sama da mutum 70 ne aka zana a cikin rahoton da sifetoci masu bincike suka kammala, kana suka kai suka aje shi a saman biran shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Jarida ta ce bayanai sai waɗowa suke ta yi iri-iri kake taji akan wannan ƙazamar haraka. Nan ka ji ana maganar watanda ta sefa miliyan 120 tsakanin Ibu Karage da wani ɗan kasuwa wanda jaridar bata bugo sunan shi ba. Nan kuma kaji ana maganar wata ƙasar gomar haraka ta saka hannun jabu tsakanin Ibu Karagen da waɗansu mayan magabatan na ofishin ministan kuɗi. Nan kaji ana maganar babakere ta sefa miliyan 125. Ga kuma wata maganar ta daban wadda ta bullo ta cewa wai an kuma gano kuɗin jabu, an gano kuɗin jabu fobiye wai a gidan Ibu Karagen, wato wai a lokacin da masu bincike suka leka a gidan Ibu Karagen. A cewar jaridar ta ce kai da malam hwa zantuttuka iri-iri kake taji suna ta faɗowa akan wannan mummunan sha'ani. Jaridar ta ce to a cewar wata majiya ta kusa da masu binciken, sunayen mutane har mutum 70 ne aka zana a cikin wannan sha'anin a far Ibu Karage, wanda kuma ta ce ana zancen cewa a cikin mutanen akwai maye-mayen mutane, mayan kusoshi waɗanda ke cikin jam'iyya mai mulki. Jarida ta ce ayar tambayar da yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar take ta azawa kanta a nan ita ce ta cewa shin anya kau shugaban ƙasa Bazoum Muhammad zai tura wannan dosiyan binciken harkar Ibu Karagen ga hannun juju, ga hannun alƙalin shari'a a mashara'anta? Amsa a gaba a jaridar ta Le Canard en Furie. Jaridar La Nation ta ce a wannan mako ne ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara ya kai wata ziyara, muhimmiyar ziyarar aiki a birnin Dosso. Ta ce ziyara ce ta musamman minista Ilyasu Idi Mai Nasara ya kai domin ganawa tare da maye-mayen wakilai ma'aikatan kiwon lahiya da wakilan ƙungiyoyin ma'aikatan likita na jihar Dosso. Wato haɗuwa ce ta musamman wadda aka yi a gaban gwamnan birnin Dosso, sarakunan gargajiya da magadin nan gari da kuma duk wani mai ruwa da tsaki a cikin harkar tattalin kiwon lahiyar al'umma na yankin. Jaridar Le Temps ta ce ita wannan ganawar ta minista Ilyas Idi Mai Nasara tare da waɗannan mayan wakilan na Doso ta shahi tsarin Renaissance Act 3 wanda ke da taken Consolider et Avancer. Ma'ana ta ce a yi tattalin irin tarin ayyukan da al'ummar ƙasar Nijar ta ci gajiya na tsawon shekaru 10, kana kuma a yi kyakkyawan tanadi na sabbin muhimman bururruka na gabatar da ayyukan biyan buƙatun al'ummar ƙasa baki ɗaya. Jaridar Talotan ta ce to a fannin da ya shafi tattalin kiwon lahiyar al'umma a ƙasar Nijar, gwamnati zai ƙarfafa matakan baiwa al'ummar ƙasar Nijar damar samun kyakkyawar kulawa a cikin gidajen likita, wato ta hanyar ƙara kyautata ayyukan gine-gine da kuma sabanta guraren aikin likita. Sannan za a ƙara kyautata tsarin ba da ilimi, ɗaukar horo na koyon aikin likita da kuma muhimmin burin kayan aiki, maganinnika su wadaci al'umma kan lokaci a birni da ƙauye.
Jarida ta ce gwamnati zai ƙara karkata hankula sosai ga abin da ya shafi bunƙasa tattalin rayuwa da lahiyar uwa da ɗanta, wato irin wannan tsarin ɗaukar nauyi wanda gwamnati ke yi a birni ko ƙauye. A yau ta ce malam, hatta da a fannin da ya shafi yaɗuwar cututtukan bazata irin su dai kamar a ce wannan cutar ɗan sankarau ko wani palu, zazzaɓin cizon sauro, tuberculosis, mugun tari, hepatitis, sida da dai makamancin hakan. To a nan ma ta ce gwamnatin na cikin shirin ko ta kwana, wato gwamnatin ya kawo matakan gaggawa wa irin wannan domin koda a ce ma dai irin wani abu ya faru, to gwamnatin ya yi tanadi na musamman a cikin shirin ko ta kwana domin kariyar al'ummar Nijar baki ɗaya. Ta ce kaga ko ga abin da ya shafi wannan cutar zamani coronavirus, ta ce daman kasan a nan tun farkon shigowar wannan cutar a Nijar, gwamnatin ƙasar Nijar bai yi ƙasa a gwiwa ba, tashi tsaye haikan ya tunkari wannan cutar ta corona, aka kawo matakai na kariyar al'umma baki ɗaya. Ga sanan kuma ta ce ko a yanzu a ciki ake kariya, ana ta yi irin waɗannan allurar rigakafi shaushawa da ake ta yi wa al'ummar ƙasar Nijar kyauta ruwan Allah, da dai irin matakan da aka kafa domin a kare al'ummar ƙasar Nijar daga wannan azababbiyar cuta. Ta ce a nan kai gwamnatin da shi da masu hannu da shuni a koda yaushe a shirye suke na fatan ganin an kare al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. Jarida ta ce to don haka ne minista Dr. Ilyas Idi Mai Nasara bayan birnin Yamai ya je a birnin Dosso domin ganawa da manyan wakilan kiwon lahiyar al'umma na jihar, wato wannan kuma domin ya ji ya gani irin tarin matsalolin da ake fuskanta da kuma irin koke-koken al'umma na rashin samun kyakkyawar kulawar likitocin a gidajen likita. A minista can ya je a Doso, ya je ya ce ya je ne ya zo ne don ya ji irin wace matsala ake fuskanta, miye kukan jama'a, me da me ke kawo cikas domin a gyara, ko kuma irin wannan kaji an ce ga magani gwamnati ya kawo ya saka a cikin gidajen likitocin don a biya wa al'umma bukatu. Wani lokaci irin mugun jagorancin kojes sai kaji ana faɗin wai magani ya ƙare, wai ba maganin, ko kuma kaji irin wannan rashin jituwa, rashin samun haɗin kai tsakanin ma'aikatan likitan, ko kuma mugun jagoranci a ma'aikatan likita da irin wannan congé prolongé, ka ma'aikacin likita an baka congé ka ƙare kwanukan ka, ka zarce ka ƙara waɗansu kwanukan ba kan ƙa'ida ba, ko kuma ka ci irin wannan rashin girmama kalanda gadi, wato irin wanda masu zuwa gadi, ka ji an ƙi girmama kalanda ga hoyon da aka tsara aikin likita, amma ka ji a cikinsa akan samu waɗanda ke wa tsarin kalandar gadin kamun sakainin kashi, ko ka shi irin wannan a ma'aikatar likita ga ƙwararren wanda shi an san shi ne ma'aikacin likita, maimakon a saka shi ya yi aikin likitan ya tsare 'yan malatin, sai kaga an bar 'yan malatin a cikin hannuwan masu koyon aikin likitan, stagiaire ko 'yan sa kai, ko kuma kai ma'aikacin likita lokacin saukaka aiki bai yi ba, kawai ka ja mota kai ka sabka, biki gare ka, biki aure gare ku, ka ja ke hajiya ke sabka ke kin tafi bayan di, ko kuma lokacin ma ka ga ma'aikacin likita ya bar wurin aikin likita ya taho birnin Yamai an zo shaƙatawa wai weekend. Kai ka ji ta ce wani mugu abin ma wanda shine ake kuka da shi shine ka ga malam ba gaira ba sabai a gidan likita, kai likita ka sa dan malati kashin kuɗin ba gaira ba sabai, alhali kuwa mai yiwuwa maganin da kace ya sau gwamnati ya riga ya ba da shi, an saka shi a gidajen likitan kyauta domin a dinga yi wa yan malatin magani. Ko ka ga wannan gurin ana cin zarafin dan malati, ka koyi aikin nan wa likita tun daga tarban dan malati har zuwa rakiyar.